Wannan sirri sirri ne mai ƙarfi wajen samun dafa'i da jalabi.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
Billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa tabi'ina wa tabi bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. A malamai na cikin wannan gida da shainai da sharifai da ‘yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ma wata babbar fa'ida ce muka kawo wajen samun dafa'i da kariya wajen shaidanu masu lalata aiki na tasarifi. Insha Allahu ta'ala za mu yi bayanin su yanzu.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
Mu da dawowa. Kamar yadda kuka ji tun a title ɗin bidiyon na cewar wannan sirri sirri ne na dafa'i saboda neman kariya daga shaidanu da suke lalata aiki na tasarifi da kuma wanda suke bibiyar ka harkar kasuwa da sauransu. A to shi yasa muka ga ya dace mu yi nazari da tunani da binciken abin da ya kamata mu kawo, saboda akwai wasu wanda idan sun jarraba sirri na tasarifi yana tashi tabbas a lokacin da suka jarraba, wasu kuma baya tashi a wannan lokacin. To na farko dai a nan akwai yanayi na ƙarfin mustajaba. Idan kana da ƙarfin mustajaba ka yi aiki a yau sai ya tashi a yau. Idan kuma baka da ƙarfin mustajaba sai kai ta yin aikin, kai ta yin aikin ka ga shiru. Shine muka ga ya kamata mu kawo wannan sirri domin duk wanda ya jarraba sirri na tasarifi da kuma kowane irin sirri ne ya ga wannan sirri ya tashi insha Allahu ta'ala, ya zama kamar irin abun nan da ake cewa kamar yankan wuƙa. To ta yanda za a yi wannan sirri, sirri ne na bismillah kamar yadda muka kawo kashi na farko a baya. Wanda bai ji kashi na farkon ba sai ya neme shi a cikin wannan channel tamu mai albarka. Shine muka ga ya kamata mu kawo wannan kashi na biyu. Ga shi nan za a ga Bismillahir Rahmanir Rahim ne. To za ka buɗe wannan wajen bismi ɗin, to sai ka buɗe mimun ɗin, sai ka sa qul huwallahu ahad a ciki. Allahun kuma shi ma sai ka buɗe shi, sai ka sa qul a'udhu bi rabbil falaq. Wannan rahim ɗin sai Rahman, mimun ɗin shi ma sai ka buɗe shi ma sai ka sa Allahu la ilaha illa huwa, ma'ana kursiyu. Wannan shi ma na rahim ɗin sai ka rubuta a qul a'udhu bi rabbin nas. To idan kai wannan sirri, idan lokacin da zaka shiga aikin ne sai ka sha ka shafe jikinka, amma zaka rubuta shi ƙafa bakwai, ma'ana bismillah bakwai zaka rubuta ta da waɗannan surori ko ayoyi masu albarka da suke a ciki. Yanda ka gani haka zaka yi shi ƙafa bakwai, ka sha ka shafe jikinka sai ka shiga aikinka. In Allah ya so ya yarda, in baka taɓa jarraba aiki na tasarifi ya tashi ba, to wallahi in kai wannan sirrin sai wannan tasarifin da kai ya tashi insha Allahu. Sannan idan kuma mutum an tabbatar jifan nasa aka yi ko sihiri ne a tattar da shi ko shaiɗanun aljanin ne suke bibiyar sa har suka kwantar da shi, to an kai masa wannan sirri, in Allah ya so ya yarda, bi iznillahi ta'ala Allah zai ba shi lafiya, Allah zai warkar da shi matuƙar cutar tasa ba cutar ajali ba ce. Tunda Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa cuta biyu ce ba ta da magani, innal mautu wal ajal, ma'ana daga tsufa sai mutuwa. To matuƙar cutar taka ba ta tsufa ba ce kuma ba ta mutuwa ba ce, insha Allahu ta'ala ko sai an kwantar sai an taran aka yi wannan sirri, in dai dafa'i ake nema da jalabi, to insha Allahu za a same shi aka yi wannan sirri. Wannan sirri sirri ne mai girman gaske sosai da sosai. Saboda haka wannan sirri a yi ƙoƙari a jarraba shi wajen karyawa mutane sammu ko kuma neman dafa'in, ko da misali ba a yi maka ba kana neman kariya, to in kai shi za ka samu. Ko ɗan kasuwa ne kai, ko ɗan siyasa ne kai, ko ma dai wane ne kai, in kai wannan sirri insha Allahu ta'ala za ka ga ka samu biyan buƙatar ka. Dukkanin sirrikan da kuke ga muna kawo muku sirrika ne masu ƙarfin gaske sosai da sosai, kuma mujarrabin ne, sai mun yi amfani da su mun ga ingancin su sannan muke ɗaukowa mu kawo muku su saboda kuma ku amfana da su. Waɗanda ba su yi mana subscribe ba, ku taimaka ku yi mana subscribe ɗin nan, saboda hakan ne take ƙara mana ƙwarin gwiwa mu kawo muku sirrika masu ƙarfin gaske, masu kyau da inganci sosai da sosai. Mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.